Yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin lura na farko shine mun sani man fattara fihi sa'iman kana magfiratan li zunubihi, duk wanda ya bayar da abin buɗe baki ga mai azumi, wannan zai zama dalilin samun gafarar zunubansa. Wa itiqu raqabatihi minan nari, kuma za a yanta wuyansa daga wuta. Sannan walahu mislu ajrihi, ya da misalin ladar duk wa'anda ya ciyar, min gaira an yankusa min ajrihi shay, ba tare da an tauye ladar shi wannan da aka ciyar ba. Yanzu duk adadin yawan muɗinan da ka gani gaba ɗaya da waɗanda za su zo, duk wanda aka ciyar da shi ya ci buɗe baki daga wannan abinci na gidan Alhaji Abdullahi Idris, ina tabbatar maka zai samu ladarsa ba ta an tauye ladar shi mai azumin ba. Wannan abu ne na san ɗabi'arsa ce da Ramadana da ba wajen da wajen Ramadana, ya ga cewar ya yi ayyukan alkhairi na kyautata al'umma. Na.
So wajen wani sako za ka miƙa wa al'ummar Kiristan wanda kuma da al'ummar musulmi wanda ya kamata mu zo gaba ɗaya mu, saboda a tare ne yanzu na ga akwai Kiristan, akwai musulmi. So wani sako za ka miƙa musu ba shugabannin su saboda wannan taron ta ci gaba da
Eh, ka san wani karamci irin na musulunci shine da ya ce Allah ya ce a zakka tana daga cikin bayan waƙi musula wa atu zakka, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. To zakkan nan, saboda karamci na addinin mu, daga cikin mutanen da ya ce a ba zakka akwai waɗanda mu'allafata qulubu wal mu'allafata qulubu, waɗanda ake lallashin zukatansu. Wannan kyakkyawar ɗabi'a da ya yi ta dace da addini na haɗa musulmi da waɗanda ba musulmi ba gaba ɗaya a haɗu domin a yi buɗe baki, domin zakka ma da take wajibi farilla ce, an yadda da a ɗauka daga zakkan musulunci a ɗauka a ba wanda ma ba musulmai ba. Wannan abu ne mai kyau wanda yana koyi da karantawa zuwa ga haɗin kai da fahimtar juna da nuna 'yan uwantaka da zamantakewar ƙasa. Ita masha Allah, masha Allah.